Zama na huɗu. Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau Asabar 2 ga watan 8 shekara ta 2025 za mu saurari ci gaban karatun Brief of Argument wanda Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara yake martani ga alkalin kotun Ƙofar Kudu a appeal ɗinsa daga bakin Malam Nafsu Zakiya, wato ɗa a gurin malam. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليمات على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa mahalarta da masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta ƙara tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa fusakunmu a wannan rana ta Asabar 2 ga watan 8 2025 don ci gaba da karatun Brief of Argument mai shafuka 629 na Maulana Aminu Wa'izina, wanda ya rubuta shi akan ɗaukaka ƙarar da ya yi ta ranar 23 ga watan 12 2022, mai ɗauke da lamba K/93 CA/2022, wanda yake martani ga hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi ranar 15 ga watan 12 2022, masu shafuka 85. A zaman da ya gabata mun tsaya a particular of era E, wanda insha Allahu a yau za mu tashi shafi na 45, particular of era E. Juya sama a ƙasa lokacin yin hukunci game da gina da'awar masu amsa ƙara ta huɗu akan sauya maganar mu'amalar ɗa namiji da mace. Abinda alƙalin ya faɗa daban, abinda mai ɗaukaka ƙara ya faɗa a cikin document evidence daban. Jan hankali: idan aka duba record shafi na 347 zuwa 348, za a ga alƙalin kotun ƙasa ya faɗa ƙarara bayan jawabi mai tsayi ya gabata: "Na yi nazari, na janye yunƙurina na yi wa shaidar tambayoyin. Idan har ina da abin cewa a kansu, na faɗo su a hukunci." A nan alƙalin ya bayyana ƙarara cewa zai yi amfani da damarsa ranar hukunci ya shigar da abubuwan da ya ga dama cikin hukunci ba tare da an tattauna su ba a lokacin gudanar da shari'a. Ina jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara zuwa ga wannan furuci mai haɗari. A duba misalai a cikin wannan brief, ground 3 particular of era A, a jawabi mai taken "Game da tambaya ta biyu" da mai taken "Game da tambaya ta huɗu", da particular of era B, jawabi mai taken "Maganar i'tisari", da ground 4 particular of era R, jawabi na ɗaya. Faɗin alƙalin a shafi na 428 na hukuncinsa cewa masu gabatar da ƙara sun danna daidai inda wanda ake ƙara ya faɗi waɗannan kalamai a gabana kuma a gaban wanda ake ƙara, inda waɗannan kalamai suka fito ƙarara wanda ake ƙara ya furta su. A duba ground 4 particular of era N cikin wannan brief don ganin ƙarin bayani akan maganar danna audio recording da alƙalin ya yi. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi nazari akan wannan magana ta mu'amalar ɗa namiji da mace, za ta ga irin yadda alƙalin ya yi ta yin baki-baki a kanta kamar haka. A. A shafi na 367 na hukuncinsa ya ce ƙirƙirar mu'amalar biyan buƙatar ɗa namiji ga mace wacce ba matarsa ba. B. A shafi na 428 na hukuncinsa ya ce ya same ta a inda ta ɓuya, ya biya mata buƙatar tata, ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Idan aka nazarci waɗannan maganganun guda biyu, za a ga sun sha bamban da juna, kuma ga shi alƙalin ya tabbatar da cewa a audio recording ɗaya ya ji su a jumla ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Idan aka duba shafi na 437, za a ga alƙalin ya sake zuwa da wata maganar daban wadda ta sha bamban da waɗanda suka gabata, inda za a ga ya ce nasabtawa Manzon Tsira mu'amalar ɗa namiji da mace, inda ya ce ya je ya same ta a kwararon da ta ɓuya, ya biya mata buƙatar ta ɗa namiji ga mace. D. Idan kuma aka duba rekod na zaman ranar 23 ga watan 6 2022, shafi na 295 na rekod, za a ga kuma abinda suka rubuta a nan ya sha bamban da waɗannan maganganu guda uku da alƙalin ya ce ya ji a audio recording ɗin da aka kunna a gabansa a wannan rana. Ga yadda suka rubuta, shafi na 295. Tambaya mai gabatar da ƙara ga shaida: A bayaninka na ranar 31 ga watan 3 2022, ka ce abinda baka faɗa ba shine ya bi ta kwararo ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace, da har yanzu kana nan akan baka faɗa ba? Da suka tashi rubuta amsar wannan tambayar, sai suka hargitsa abin da mai ɗaukaka ƙara ya faɗa ta yadda ba za a fahimci takamaiman amsar da ya bayar ba. Suka ce amsa yadda suka faɗe ta akan mu'amala da namiji da ƴa mace da ta ƙarshenta suka yi magana ce ta sakan 45, suka datsi ta sakan 37 suka zubar da ragowar. Kotu ta yi umarni da a kunna odiyon da aka gabatar na shi wanda ake ƙara, kuma an kunna, san saurara abinda aka ji ya faɗa. Nan a farkon karatun mun ɗan sha'afa, ba a kuma shigar da tambihi ba ga masu sauraro. Idan suka ji ana karanta abu da kuskure, to lallai ana karanta shi ne yadda aka rubuta shi a cikin record of proceedings ɗin da kotu ta bayar, saboda amana ta ada'i tana lazumta karanta abu yadda yake ba tare da tasarrufi a ciki ba. Haka na kuma idan aka ji wata magana mai nauyi, to kamar da jawabi ya gabata, ba dai yadda ba a yi ba kan kada a kai wannan mataki da za a yi waɗannan maganganu. To amma lil asafi shadid ya zamana suka rantse cewa ba za su saki ba, da abin da za a yi sai dai a yi, da abin da zai samu addinin sai dai ya same shi. Su dai ya za a yi su cimma burinsu na ganin sun ga baya ko sun hallaka shi wanda suka gabatar a kotun, ma'ana Maulana Amirul Wa'izi. Don haka an rubuta su ne kuma an faɗe su a babi na istirari, kuma mu ma yanzu muna karanta su a babi na istirari ƙarƙashin faɗin Allah: "Fa man ittara ghayra baghin wala adin fala isma alayhi." Ismin yana komawa kan waɗanda suka kafe dole sai an yi waɗannan jawabai, duk da zaɓi da Maulana Amirul Wa'izi ne ya ba su na su tuhumce shi da duk wani laifi da ya cancanci a yi kisa ko aƙibarsa aka wajabta yin kisa akan laifin, in dai ba taɓa Allah ba, ba taɓa ma'aikin Allah ba, to akan ya yi bayanin waɗannan maganganu ko ya fito da su zai fanshi ma'aikin Allah da addinin musulunci, zai amsa musu ba tare da ɓata lokaci. Mu koma cikin karatun birki. Duk da yadda kotun ƙasa ta hargitsa amsar da mai ɗaukaka ƙara ya bayar, amma alƙalin ya rafkana cewa akwai karo mabayyani tsakanin wannan rekod na ranar 23 ga watan 6 2022 da bayaninsa na hukunci a fili a gurare da dama kamar haka. Waje na ɗaya. Wannan jumla wadda rekod ɗin kotu ya ce ita aka saurara a audio recording, wato ya bi ta kwararo ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Iya wannan magana rekod ya nuna cewa alƙalin ya ji. To abin tambayar a nan, a ina kuma alƙalin ya samo faɗinsa a shafi na 367 a hukuncinsa mu'amalar biyan buƙatar ɗa namiji ga mace wacce ba matarsa ba? Babu shakka wannan jumla ta cikin hukuncin ta sha bamban da waccan jumlar ta cikin rekod wadda ita ce alƙalin ya ce ya saurara. Guri na biyu, idan aka koma cikin rekod na ranar 23 ga watan 6 2022, za a ga cewa lauyan masu amsa ƙara a lokacin tambayoyinsa ga mai ɗaukaka ƙara ya raba wannan jumlar da alƙalin ya haɗa ta waje guda, inda lauyan ya fara ambatar mu'amalar ɗa namiji da mace idan aka duba shafi na 295 cikin record of proceedings daban, sannan ya ambaci biyan buƙata ga mace da ba matarsa ba daban. Sannan ya sake ambatar biyan buƙatar ɗa namiji daban a shafi na na 295 na Record of Proceedings. Abin tambayar a nan shi ne, me ya sa lauyan bai haɗa jumlolin guda uku waje guda ba irin yadda alƙalin ya yi? Amsa ita ce, lauyan ya san idan aka kunna audio recording ɗin da yake gaban kotu, wanda aka kunna a ranar, wato ranar 23 ga watan 6, 2022, to zai samu matsala, domin za a ji abin da yake cikin audio recording ɗin ba haka yake ba. Don haka ya raba jumlar gida uku saɓanin yadda alƙalin ya haɗe ta gu ɗaya a ranar hukuncinsa. Guri na uku, idan aka sake gwada waccan jumlar ta cikin record, za a ga ta sha bamban da faɗin alƙalin a hukuncinsa shafi na 428 Record of Proceedings. Ya same ta inda ta ɓuya, ya biya mata buƙatar tata, ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Babu shakka wannan jumla ta cikin hukunci ta sha bamban da waccan jumla ta cikin record wadda ita alƙalin ya yi da'awar cewa ya saurara daga audio recording na mai ɗaukaka ƙara ranar 23 ga watan 6, 2022. Guri na huɗu, idan aka sake gwada wannan jumlar ta cikin record, za a ga ta kuma shan bamban da abin da alƙalin ya faɗa a cikin hukuncinsa shafi na 433 cewa ya je ya same ta a kwararon da 37, shafi na 437 afuwan, cewa ya je ya same ta a kwararon da ta ɓuya, ya biya mata buƙatar ta ta ɗa namiji da mace. Idan aka yi la'akari, za a ga duka maganganun nan na alƙali a ranar hukuncin sun sha bamban da maganar da ya ce ya saurara daga audio recording na mai ɗaukaka ƙara, wanda hakan yake nuna yin karo tsakanin abin da yake cikin record ɗin kotu da hukuncin da alƙalin ya yi, kuma yake tabbata rashin gaskiya a wannan hukunci nasa. Kuma ina ƙara jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara zuwa ga tabbatar samun sauyi a cikin record, a cikin wannan record ɗin kansa na ranar 23 ga watan 6, 2022 da record ɗin ranar 31 ga watan 3, 2022, inda ina kafa hujja da abin da ya faru a record ɗin ranar 7 ga watan 7, 2022 a kan dai ita wannan magana ta mu'amalar ɗa namiji da mace, shafi na 317 Record of Proceedings, kamar haka. Tambaya: Mai gabatar da ƙara ga shaidar kariya na ɗaya. Akwai wasu kalmomi da ka yi amfani da su wajen rawaito hadisi na 1365 a Muslim da kuma hadisi na 5120 na cikin Buhari. Kalmomin su ne auren dole, fyaɗe, ƙwace, sai kuma biyan buƙatar ɗa namiji ga ‘ya mace. Waɗannan kalmomi mece ce fassararsu a Larabci? Kowacce ina so ka fassara mini. Amsa: Fyaɗe a Larabce shi ne al-muraja'atu ijbaran, kuma inda wata fassarawa ban san ta ba a Larabcin. Auren dole kuma azzawaju ijbaran, in an ga dama za a ce adamul khuɗuba. To sai ƙwace, ni ƙwace na ce, to ana kiranta jaraju'u. To sai biyan buƙata ta ɗa namiji ga ‘ya mace, ni ban ce haka ba, cewa na yi mu'amalar ɗa namiji da ‘ya mace ko da mace, to a Larabce at-ta'amulu bainar rajul wal mar'ati. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta gwada tsakanin waɗannan jumloli guda biyu na ƙarshe, wato jumlar Hausa wadda mai ɗaukaka ƙara ya fassara ta zuwa Larabci, ina nufin faɗin masu amsa ƙara biyan buƙatar ɗa namiji ga mace, wadda mai ɗaukaka ƙara ya fassara ta a Larabce da at-ta'amulu bainar rajuli wal mar'ati, za ta ga wannan Larabcin ya yi baran-baran da jumlar da suka ce ita mai ɗaukaka ƙara ya fassara. Domin kuwa idan aka duba wannan jumla ta Larabci, za a ga a cikinta gaba ɗaya babu ambaton biyan buƙata, wanda wannan yana nuna ita wannan kalma ta biyan buƙata ƙara ta kotun ƙasa ta yi a record ɗinta a cikin maganar mai ɗaukaka ƙara ba shi ya faɗe ta ba, domin babu ita a cikin jumlar da ya faɗa ta Larabci. Kuma wannan al'amari zai daɗa fitowa a fili ƙarara Idan aka sake yin la'akari da record ɗin ranar 23 ga watan 6 2022, shafi na 295, Record of Proceedings, za a ga sun faɗa a ciki ƙarara cewa abin da suka ce an saurara daga odiyon mai ɗaukaka ƙara shine faɗinsa ya bi ta kwararo, ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace. Za a ga babu maganar biyan buƙata a ciki. Idan aka duba cajin masu amsa ƙara shafi na 3, za a ga shaidansu na ɗaya ya ce akwai lokacin ma da ya ce mu'amalar irin ta namiji da mace. Maganar wannan shaidan ta nuna ƙarara cewa maganar biyan buƙata ƙara ta masu amsa ƙara suka yi a cikin maganar mu'amala. Kuma idan aka kalli yadda suka rubuta wannan magana ta mu'amala, suka ce haka suka ji a documentary evidence, za a ga cewa shi ma shaidan nasu ba yadda ya ji maganar ya faɗe ta ba, sai da ya sauya wa mai ɗaukaka ƙara ita. Idan aka duba record na ranar 4 ga watan 8 2022, za a ga yadda lauyan masu amsa ƙara ya faɗi wannan jumlar a maganarsa ta ranar 7 ga watan 7 2022, inda ya tabbatar da kasancewar mai ɗaukaka ƙara bai ambaci wannan jumla ta biyan buƙata ba a maganarsa ta ranar 7 ga watan 7 2022, ƙara masa ita kotun ta yi a cikin record ɗinta. Ga yadda lauyan ya ce a record shafi na 333. Tambaya mai gabatar da ƙara ga shaidar kariya na ɗaya: A zaman da aka yi a baya ka fassara kalmar fyaɗe, auren dole da mu'amala tsakanin ɗa namiji da mace a cikin harshen Larabci, inda kace fyaɗe yana nufin al-muraja'atu ijbaran, kace kuma auren dole shine az-zawaju ijbaran ko kuma adamul khutuba. Ita kuma mu'amalar ɗa namiji da mace kace at-ta'amulu bainar rajuli wal mar'ati. Waɗannan kalmomi ma'anarsu da Hausa ita ce wadda kayi amfani da ita. Idan aka duba za a ga lauyan a ranar 4 ga watan 8 2022 ya faɗi haƙiƙar yadda mai ɗaukaka ƙara ya faɗi maganar mu'amalar ɗa namiji da mace a maganarsa ta ranar 7 ga watan 7 2022, babu maganar biyan buƙata a cikinta. Abin tambayar a nan shine, meye dalilin matsawar alƙalin kotun ƙasa da masu amsa ƙara akan sai sun ƙara kalmar biyan buƙata a cikin wannan magana ta mai ɗaukaka ƙara? Amsa: dalilai ne guda biyu. Dalili na ɗaya, kasancewar jumlar mu'amalar ɗa namiji da mace babu wani ɓatanci a cikinta. Wannan ne dalilin da yasa suka ƙara kalmar biyan buƙata, wanda kuma ko da akwai kalmar biyan buƙata to akwai abu biyu. Na ɗaya, ita kalmar biyan buƙata kalma ce mai harshen damo. Idan aka duba record shafi na 437 za a ga alƙalin ya ce ita wannan kalma tana ɗaukar ma'anar sha'awa, tana ɗaukar ma'anar buƙatu na yau da kullum. Kenan idan mai ɗaukaka ƙara ya faɗi kalmar biyan buƙata a maganarsa, to akwai buƙatar a tantance a tsakanin waɗannan ma'anoni guda biyu wacce yake nufi. Na biyu, ko da masu amsa ƙara sun iya tabbatar da samuwar wannan kalma ta biyan buƙata a maganar mai ɗaukaka ƙara, kuma sun ba da dalilin da yake ayyana kasancewar manufar mai ɗaukaka ƙara da wannan kalma ita ce sha'awa, to fa bata sake zani ba, domin a ɓangaren mai ɗaukaka ƙara babu wani ɓatanci a cikinta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda musawa yayi har sau biyu ya ce ƙirƙirarren labari, sannan ya kuma musawa ya ce tatsuniya ce. A duba martani ga jawabin masu gabatar da ƙara na ƙarshe, shafi na 101, don ganin haƙiƙar jawabin abin da aka saurara daga Documentary Evidence Exhibit K audio recording ranar 9 ga watan 6 2022 da ranar 23 ga watan 6 2022, za a ga haƙiƙar abin da mai ɗaukaka ƙara ya faɗa. A kuma duba jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, shafi na 54 zuwa 56, don ganin ƙarin bayani. Sai mu tafi cikin martani ga jawaban masu gabatar masu ƙara na ƙarshe, shafi na 101, don ganin abin da yake cikinsu. Ina dawo muku da wannan don ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan yi.
Na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ma ita wannan matar ma ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa ƙirƙirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba duk da girman abin. Matar da har za ta zo ta fidda Annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, amma har yau dukkansu in ka haɗa su ba su san sunanta ba. Kun tabbata tatsuniya ce, ku ji wannan. Wannan shine haƙiƙar yadda wanda ake ƙara ya faɗa a wannan karatu, yana mai kore faruwar wannan abu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine wajen da Maulana Ali Ba'i yake nuni da shi a cikin wannan brief. Sai mu tafi cikin jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, shafi na 54 zuwa 56, dan ji da ganin me waɗannan shafuka suka ƙunsa. Suka na uku, an gan shi? Shafi na 54, jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma. Suka na uku, faɗin masu ƙara, ka ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. A iya abin da yake cikin littattafan kalmomin Larabci, ban ga ko da littafi ɗaya da ya fassara kalmar zina da mu'amala tsakanin ɗa namiji da mace ba, wanda wannan yana nufin lallai masu ƙara ba su da wata madogara bisa wannan kasassaɓa da suka yi a cajin su illa rajin cin zarafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wulaƙanta shi. Kai ko da a ce akwai inda aka yi wa kalmar zina wannan fassarar, wato mu'amalar ɗa namiji da mace, to har yau bata sake zani ba, domin ita zina a wajen Bukhari da Muslim ta sha bamban da zinar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya kuma haramta ta da kowane irin suna a cikin ayoyi da dama, kamar aya ta 32 suratul Isra'i, faɗin Ubangiji: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ma'ana, kada ku kusanci zina domin ta kasance mummunan aiki ta mugusta tafarki. Wannan haka yake a cikin Ƙur'ani, amma ba haka yake ba a wajen Bukhari da Muslim. Su a gunsu zina iri biyu ce, ta ɗaya zina halattacciya mara laifi, ta biyu zina haramtacciya mai laifi. Wannan al'amari a bayyane yake a cikin littattafansu guda biyu, kowanne ya yi babi da ya bayyana haka a cikinsa. Na ɗaya Bukhari, babi mai taken babu zinal jawarihi dunal farji, lamba ta 6243, ma'ana babi mai yin bayanin zinar gaɓuɓɓa ba da farji ba. Na biyu Muslim, babi mai taken babun ƙuddira ala ibni adama hazzuhu min zina wa ghairihi, lamba ta 2657, shafi na 758, ma'ana babi mai yin bayanin abin da aka ƙaddara wa ɗan adam na rabonsa a zina da waninta. An Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: kutiba ala ibni adama nasibuhu min az-zina mudrikun zalika la mahalata, fal aynani zinahuma an-nazar, wal uznani zinahuma al-istima'u, wal lisanu zinahu al-kalamu, wal yadu zinaha al-batshu, wal rijlu zinaha al-khuta, wal qalbu yahwa wa yatamanna, wa yusaddiqu dhalika al-farju wa yukazzibu. Ma'ana, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an kaddara wa ɗan adam rabansa na zina, dole sai yayi. Idan dina suna zina, zinar su kallo; kunnuwa suna zina, zinar su sauraro; harshe yana zina, zinar sa magana; hannu yana zina, zinar sa taɓawa; ƙafa tana zina, zinar ta tattaki; zuciya tana zina, zinar ta sha'awa, amma farji ne yake gasgata duka waɗannan ko ya ƙaryata su. A wajen Abu Dawud, lamba ta 2152, shafi na 329, da lafazin wal famu yazni fazinahul qubalu, ma'ana baki yana zina, zinarsa sumbance sumbance. Albani ya ce hadisi ne kyakkyawa. Arnaut ya ce a juz'i na 14 shafi na 211 sahihi ne a sharaɗin Muslim. Ibn al-Qayyim a Tahzibus Sunan Juz'i na 4, shafi na 2129, ya saka shi a cikin managartan sunnoni. Bincike ya tabbata min dukkaninsu sun san ba haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan hadisin ba, canja shi aka yi. Duba ga abin da ya gabata, ya tabbata cewa ba duk zina ce mai laifi a gun malaman hadisi ba. Kenan faɗin masu ƙara ka ƙaga masa laifin zina yana kallafa musu sai sun ba da dalilin da suka dogara da shi kan cewa zinar da suka ce wanda ake ƙara ya ƙaga masa mai laifi ce. Wannan shine inda malam yake istishhadi da shi, yake kuma nuni zuwa gare shi cikin wannan jawabi na wanda ake ƙara na sukan tuhuma, shafi na 54 zuwa 56. Sai mu koma cikin brief. Dalili na biyu, halin da masu amsa ƙara suka tsinci kansu a ciki na yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kan nasabta masa laifin zina a tuhumar su ta huɗu, domin su a gunsu faɗin mai ɗaukaka ƙara ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita ma'anarsa zina. Amma bayan bayanin da mai ɗaukaka ƙara ya yi musu akan wannan jumla, masu amsa ƙara sun gane cewa lallai sun faɗa cikin tarkon da suka ɗana wa mai ɗaukaka ƙara na ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin sun ankara cewa mu'amalar ɗa namiji da mace ba ta nufin zina a dukkan yarukan Hausa da Larabci. Wannan yasa suka ƙara jumlar biyan buƙata a cikin wannan jumla ta mu'amalar ɗa namiji da mace. Sai dai kuma sun manta cewa ita wannan magana ta mai ɗaukaka ƙara akwai ta a cikin documentary evidence, don haka wannan ƙari nasu ba zai samu mashiga ba, kuma zai zama su ne suka ƙirƙiri wannan ɓatanci na zina suka nasabta wa manzon Allah, ba mai ɗaukaka ƙara ba. Mai ɗaukaka ƙara ya yi wa kotun ƙasa cikakken bayani na ha'incin da masu amsa ƙara suka yi a audio recording wanda suka gabatarwa da kotun ƙasa shi a ranar 19 ga watan 12 2021, da kuma almundahanar da masu amsa ƙara suka yi a cikin cajin su tuhuma ta huɗu. A duba cikin jawabin wanda ake ƙara na sukar tuhuma, shafi na 53 zuwa 57. Sai mu duba shafi 53 zuwa 57, jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, don ganin me waɗannan shafuka suka ƙunsa. Ga abin da Maulana Aminu ya ce. Tuhuma ta huɗu. Akwai soke-soke da dama akan wannan tuhuma kamar haka. Suka na ɗaya, faɗin masu ƙara ka yi amfani da kalamai na ɓatanci akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ka yi masa jafa'i da ƙage, inda ka ƙaga masa laifin zina wadda ka ce ya bi ta kwararo, ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Faɗin masu ƙara ka yi amfani da kalamai na ɓatanci zuwa ƙarshe, zuwa faɗin su ka ƙaga masa laifi. Idan muka kalli lafazin laifi a Hausa, shine ake kiransa a Larabce da aljarima. Idan ko muka koma cikin kalaman da masu ƙara suka ce na yi amfani da su, za mu ga cewa babu inda lafazin laifi ya zo a cikin wannan kalamai nawa, la a kalaman da suka kawo a cajin su, la a karatun nawa wanda nake yin sa daga Larabci zuwa harshen Hausa, babu inda lafazin aljarima ya zo. Idan muka sake yin nazari cikin cajin masu ƙara, za mu ga sun faɗa a tuhuma ta ɗaya, sun ce kasancewar waɗannan lafazuzzuka da ka furta babu su a cikin hadisi na 1365 da 1428 da ka ambata, yasa ake tuhumar ka da laifin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi la'akari da wannan jawabi na masu ƙara, zai nuna mana cewa rashin samun lafazin laifi da masu ƙara suka rubuta a cajin suka ce wanda ake ƙara a karatunsa na Jawful Fara, darasi na 99 da na 108, ya ƙaga wa ma'aikin Allah shi, an kuma bibiya ba a sami wannan lafazin a guraren da suka ambata ba, balle kuma maganar ƙaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Gini akan jawabin masu ƙara da ya gabata, ya tabbata su suka ƙagi wannan lafazi na laifi suka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Don su yi ɓatanci gare shi su ƙasƙanta shi, wanda yin hakan ya saɓa wa sashi na 382 ƙaramin sashi na ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar Musulunci shekarar 2000 na jihar Kano. Suka na biyu, faɗin masu ƙara ka ƙaga masa laifin zina, to shi ma lafazin zina idan muka koma guraren da masu ƙara suka ambata suka ce a nan ne wanda ake ƙara ya ƙaga wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zina, za a tarar kwata-kwata babu wannan lafazin balle maganar ƙaga shi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi ma bisa gini akan jawabin masu ƙara ya tabbata cewa su suka ƙage shi don su ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ƙasƙanta shi, wanda yin hakan ya saɓa wa sashi na 382 ƙaramin sashi na ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar Musulunci shekarar 2000 na jihar Kano. Suka na uku, faɗin masu ƙara ta ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. A iya abin da yake cikin littattafan kalmomin Larabci ban ga ko da littafi ɗaya da ya fassara kalmar zina da mu'amala tsakanin ɗa namiji da mace ba, wanda wannan yana nufin lallai masu ƙara ba su da wata madogara bisa wannan kasassaɓa da suka yi a cajin su illa rajin cin zarafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wulaƙanta shi. Kai ko da a ce akwai inda aka yi wa kalmar zina wannan fassarar, wato mu'amalar ɗa namiji da mace, to har yau bata sake zani ba, domin ita zina a wajen Bukhari da Muslim ta sha bamban da zinar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya kuma haramta ta da kowane irin suna a cikin ayoyi da dama, kamar aya ta 32 cikin suratul Isra'i, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ma'ana, kada ku kusanci zina domin ta kasance mummunan aiki ta mugusta tafarki. Wannan haka yake a cikin Ƙur'ani, amma ba haka yake ba a wajen Bukhari da Muslim. Su a gunsu zina iri biyu ce: ta ɗaya zina halattacciya mara laifi, ta biyu zina haramtacciya mai laifi. Wannan al'amari a bayyane yake a cikin littattafansu guda biyu, kowanne ya yi babi da ya bayyana haka a cikinsa. Bukhari, babu zinal jawarihi dunal farji, namba ta 6243, ma'ana babi mai yin bayanin zinar gaɓuɓɓa ba da farji ba. Muslim, babun ƙuddira ala ibni adama hazzuhu min zina wa ghairihi, namba ta 2657, shafi na 758. Ma'ana babi mai yin bayanin abin da aka ƙaddara wa ɗan adam na rabonsa a zina da waninta. An Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam: kutiba ala ibn adama nasibuhu min az-zina mudrikun zalika la mahalata, fal aynani zinahuma an-nazar, wal uznani zinahuma al-istima'u, wal lisanu zinahu al-kalam, wal yadu zinaha al-batshu, wal rijlu zinaha al-khuta, wal qalbu yahwa wa yatamanna, wa yusaddiqu zalika al-farju wa yukazzibu. Ma'ana, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kaddara wa ɗan adam rabansa na zina, dole sai yayi. Idan dina suna zina, zinar su kallo; kunnuwa suna zina, zinar su sauraro; harshe yana zina, zinar sa magana; hannu yana zina, zinar sa taɓawa; ƙafa tana zina, zinar ta tattaki; zuciya tana zina, zinar ta sha'awa. Amma farji ne yake gaskata duka waɗannan ko ya ƙaryata su. A wajen Abu Dawud, namba ta 2152, shafi na 329, da lafazin wal famu yazni fazinahul qubalu, ma'ana baki yana zina, zinarsa sumbance sumbance. Albani ya ce hadisi ne kyakkyawa. Arnaut ya ce a juz'i na 14 shafi na 211 sahihi ne a sharaɗin Muslim. Ibnul Qayyim a Tahzibus Sunan juz'i na 4 shafi na 2129 ya saka shi a cikin managartan sunnoni. Bincike ya tabbata min.
Dukkaninsu sun san ba haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan hadisin ba, canja shi aka yi. Duba ga abin da ya gabata, ya tabbata cewa ba duk zina ce mai laifi a gun malaman hadisi ba. Kenan faɗin masu ƙara ka ƙaga masa laifin zina yana kallafa musu sai sun ba da dalilin da suka dogara da shi kan cewa zinar da suka ce wanda ake ƙara ya ƙaga masa mai laifi ce. Suka na huɗu, faɗin masu ƙara cewa sun ciro wannan jumla ta mu'amalar ɗa namiji da mace daga Jawful Fara, darasi na 99 da darasi na 108, wanda aka yi su ranar 25 ga watan 10 2019 da ranar 20 ga watan 12 2019, magana ce ɓatacciya, domin sun ciro wannan datsatsiyar magana ne daga Jawful Fara darasi na 100 wanda aka yi shi a ranar 1 ga watan 11 2019, mai tsawon awa 2 da minti 37 da sakan 31. Cikakken zancen da suka datse tsawonsa sakan 45, abin da suka cire daga ciki sakan 8, suka yi amfani da sakan 37. Cire wancan sakan 8 da suka yi shine maganar ta canja daga kare Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa taɓa shi. Kuma an kunna rikodin na asali a wannan kotu ranar 9 ga watan 6 2012, an sake kunna shi ranar 23 ga watan 6 2022 a wannan kotu. Kowa ya ji cewa kare Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ake ƙara yayi ba taɓa shi ba. Ya tabbata cewa masu ƙara su ne suka canja wannan karatu ya koma ɓatanci, kuma suka yi ƙaran mai karatun bisa zalunci, yana tsare sama da shekara guda. Idan muka yi la'akari da bayanin da ya gabata na masu ƙara cewa abin da suka ce wanda ake ƙara ya faɗa, an koma gun an tabbatar ba haka ya faɗa ba. Kenan a yanzu su ne ababen tuhuma da ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bisa ga tanadin sashi na 382 ƙaramin sashi na ba na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar musulunci shekarar 2000 na jihar Kano. Wannan shine wajen da Maulana Aminu Wa'izina yake nuni zuwa gare shi cikin wannan jawabi na sukan tuhuma, shafi na 54 zuwa 53 zuwa 57. Sai mu koma cikin birni. Amma abin mamaki, maimakon alƙalin ya yi bayanin matsayin wannan ɓatanci da masu amsa ƙara suka yi a cikin cajinsu ranar hukuncinsa na ƙarshe 15 ga watan 12 2022, sai kawai ya cire lafazin wannan ɓatanci, wato laifin zina, daga baki ɗayan jawabinsa na hukunci mai shafi 85. Particular of Error F. Kasancewar masu amsa ƙara sun gina ƙarar tasu akan al'amari haramtacce, wanda hakan ya haramta wa kotun ƙasa hurumin karɓar ƙarar tasu. Domin tabbata wannan, a duba martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara, shafi na 2 zuwa shafi na 3. A sake duba jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe daga shafi na 26 zuwa shafi na 28. Za mu tafi zuwa jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe, shafi na 26 zuwa 28. Wancan jawabin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara mun karanta shafi na 2 zuwa shafi na 3 a zamammakinmu da suka gabata. Sai mu tafi jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe, shafi na 26 zuwa 28, don ganin mene a cikinsu. Matsayin hadisi na 1365 Muslim a gun Imamu Malik. Idan kotu ta yi la'akari da kaso na biyu wanda suka ce bai halarta ga kowa ya yi wannan abu da Anas ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ba, za ta ga sunan Imamu Malik a cikin zirin wannan kaso na biyu. Matsayin hadisi na 1365 Muslim a gun Imamu Malik. Idan kotu ta yi la'akari da kaso na biyu wanda suka ce bai halatta ga kowa yayi wannan abu da Anas ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ba, za ta ga sunan Imamu Malik a cikin zirin wannan kaso na biyu. Idan aka duba littafin Umdatul Qari, juz'i na 20, shafi na 114, za a ga ya ce wa qala Lays ibn Sa'ad wa ibn Shubruma Wa Jabir ibn Zaid wa Abu Hanifa wa Muhammad wa Zufar wa Malikun la yajuzu zalika. Ma'ana, da Imamu Malik da sauran malaman da aka ambata sun ce yin haka bai halatta ba, wato sanya ‘yancin baiwa ya zama sadakinta haramun ne ga kowa. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik game da wannan ƙirƙirarren hadisi na 1365 Muslim. Kuma wannan magana ba Aini ne kaɗai ya ambace ta ba, littattafai da yawa sun kawo ta kamar Al-Mufhim na Ƙurɗubi, juz'i na 4, shafi na 110, Ar-Rawdul Unufu na Suhaili, juz'i na 4, shafi na 79, Fathul Bari na Asqalani, juz'i na 9, shafi na 34, Al-Muhalla ta Ibn Hazmin, juz'i na 9, shafi na 100, Ikmalul Mu'lim na Alƙali Iyad, juz'i na 4, shafi na 494. Duka waɗannan sun kawo ta, har ta kai ga shi Alƙali Iyad yana cewa ko da Imamu Malik ya ce yin hakan khususiyya ce, to ba zai halatta ba sanya ‘yancin baiwa ya zama sadakinta. Abin la'akari a nan shine ita wannan kotu an kafa ta ne a ƙarƙashin sashi na 7 na Shari'a Court Law 2000 akan doron mazhabar Malikiya, kamar yadda ya zo a ƙarƙashin sashi na ca cikin baka subsection C, any codified practice and procedure of courts made by Grand Kadi zuwa shall be guided by the principle of rajih, mashhur, mu'tamad in accordance with Malik School of Law. Idan aka dubi zahirin wannan sashi na ca cikin baka, za a ga cewa ita wannan kotun ba ta da hurumi na yin wannan shari'a tun asali, tunda a gun Imamu Malik shi wannan hadisi na 1365 Muslim haramtaccen hadisi ne, kuma ya inganta cewa bai halatta ba ga kotun shari'ar musulunci ta saurari duk wata ƙara wadda aka gine ta akan haramtaccen abu ba. Za a iya duba Sharhu Mayyaratul Fasi, juz'i na 1, shafi na 17 zuwa shafi na 18, Al-Bahja, juz'i na 1, shafi na 29, Hulal Ma'asim, juz'i na 1, shafi na 28, Ihkamul Ahkam, shafi na 16. Lafazin na Sharhu Mayyaratul Fasi ne. الشرط الثاني بيان السبب الذي ترتب له به قبل خصمه ما ادعاه، كأن يقول بئت له أو سلفته أو نحو ذلك، لاحتمال أن يكون ذلك ترتب من قمار ونحوه مما لا عبرة به شرعا، فإن لم يذكره المدعي فللمدعى عليه أن يسأله عن ذلك، فإن جهل أو غفل عنه فينبغي للقاضي أن يسأله عنه لئلا يكون ثمن مبيع غير جائز كالخمر. Wannan nassi na Mayyara yana tabbata haramcin sauraron duk wata ƙara da masu ƙara suka gina akan haramtaccen abu, kamar wannan hadisi na 1365 Muslim, bisa kasancewarsa haramtacce a wajen Imamu Malik, wato Malik School of Law, kamar yadda ya gabata. Wani abu da zai daɗa fitowa da kotu kasancewar wannan shaida na ga nan ne mahallin shahidi. Sai mu koma cikin martani ko bisa jawaban masu gabatar da ƙara, shafi na 2 zuwa shafi na 3, don ganin mene a ciki. Ga abin da Maulana wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququ da'awa ma al bayani. Ma'ana, abin da ake ƙara a kansa yana da sharuɗa guda biyu kafin tuhuma ta tsaya. Na ɗaya, tahaqququ da'awa, wato gabatar da ƙara da duk abin da ya dangance ta bisa tabbaci ba bisa shakku ba. Ya zo a cikin sharhin Tuhfa mai suna Ihkamul Ahkam, shafi na 12, cewa faɗin mai Tufa wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququ da'awa ma al bayani, ya'ani anna sama'a da'awal mudda'i fil mudda'a fihi mutawaqqifun ala shartaini: awwaluhuma tahaqququ da'awa al mudda'a alayhi bi an yajzima bil mudda'a fihi bi an yaqula li indahu kaza ihtirazan min azunnu li indahu kaza aw ashukku aw atawahhamu, fala tusma' da'awahu qat'an. Ma'ana, sauraron ƙarin mai ƙara akan abin da yake ƙara a kansa yana tabbata ne da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, mai ƙara ya yanke kai tsaye, kada ya ce ina zato ko ina shakku ko ina hasashe. Idan aka sami ɗayan waɗannan, to ba fa za a saurari ƙararsa ba kwata-kwata. Ya ci gaba da cewa sanihima bayanu sababi kaza lihtimali an yakuna sababu ghayra mu'tabarin shar'an.
Misl al-qimar. Na biyu shine yin bayanin shi wannan abu da ake ƙarar a kansa, don yiwuwar ya zama bai halatta a yi ƙara a kansa ba a shari'ance, kamar caca. Ya ci gaba da cewa fa in bayyana al-mudda'i as-sababa fa dhaka al-murad, wa illa tuliba al-mudda'a alayhi bayan as-sababi. Ma'ana, idan mai ƙara ya yi cikakken bayani na abin da yake ƙara a kansa, to haka ake so. Idan kuma bai yi ba, to wanda ake ƙara sai ya nemi mai ƙara da yin wannan bayani. Wannan sharaɗi na biyu da mai Ihkamul Ahkam ya kira shi da bayanu sababi, shi ake kira da bayanin mudda'a fihi, kuma zuwa gare shi mai Tufa ya yi nuni da faɗinsa a sharaɗi na biyu. Wannan shine inda malam yake nuni da shi cikin wannan jawabi na martani, shafi na biyu zuwa shafi na uku. Sai mu koma cikin bulletin. Particular of Area G. Kasancewar masu gabatar da ƙara sun karɓi ƙorafi daga ɓangare ɗaya na masu yin shari'a ba tare da sun ji daga ɗaya ɓangaren ba, wanda yin hakan ya saɓa da aya ta 6 sura ta 49. Mai ɗaukaka ƙara ya yi wa kotun ƙasa bayanin dalilin da ya sa masu ƙara suka haɗa kai wajen yi masa wannan ƙage, wanda hakan ya biyo bayan irin yadda mai ɗaukaka ƙara ya hana masu ƙara keta alfarmar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ma sauran annabawa, wanda har ta kai shi ga rubuta littattafai akan haka. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatar wa da kotun ƙasa wasu daga waɗannan littattafai da ya rubuta, wanda masu ƙara suka kasa yi masa martani a kansu, kamar littafin Idza Kana al-Anbiya'u Awaman Faman Humul Khawas, da littafin Al-Ababil ala Jamajimil Ma'ajin, da littafin Muqaddimatul Azifa mujalladai biyu. Duka waɗannan littattafan suna gaban kotun ƙasa, amma ta hukunta mai ɗaukaka ƙara ba tare da ta yi martani a kansu ba, musamman littafin da ake takaddama a kansa, wato Jawful Fara Aljami'u li Ashtati Tafasiri Sukkani Sana. Mai ɗaukaka ƙara ya ba wa kotun ƙasa samfur na bangon wannan littafi mujalladin farko, wanda ana sa ran zai kai mujalladi 20 idan aka kammala rubuta shi. Ƙoƙarin ganin an hana mai ɗaukaka ƙara rubuta wannan muhimmin littafi na daga cikin dalilan yi masa wannan taron dangi don ganin an yi amfani da shari'a baibai an hallaka shi. Particular of Area G. Samun ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kwabo da kwabo irin wanda masu amsa ƙara suka ƙaga wa mai ɗaukaka ƙara a cajinsu. Sun aikata wannan ɓatanci a cikin tuhumarsu ta huɗu a cajinsu, amma kotun ƙasa ta yi biris da wannan laifi na masu amsa ƙara tare da cewa tuhumar da aka yi musu tana gabanta. Mai ɗaukaka ƙara ya yi wa kotun ƙasa cikakken bayani a kan wannan laifi da masu amsa ƙara suka yi a jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma daga shafi na 53 zuwa na 56 kamar haka. Suka na ɗaya, wannan cikin jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma kenan, shafi na 50. Suka na ɗaya, faɗin masu ƙara ka yi amfani da kalamai na ɓatanci akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ka yi masa jafa'i da ƙage, inda ka ƙaga masa laifin zina wadda ka ce ya bi ta kwararo, ya ji ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Shine jawabin da muka karanta ɗazu, don haka za mu tsallake shi, za mu ci gaba. Kuma na kunna na asali a wannan kotu ranar 9 ga watan 6 2022. A duba martani ga jawaban masu ƙara na ƙarshe, shafi na 101, don ganin haƙiƙar maganar da mai ɗaukaka ƙara ya faɗa daga documentary evidence, jawabin da muka karanta shi a ɗazu. Idan muka yi la'akari da bayanin da ya gabata na masu ƙara cewa abin da suka ce wanda ake ƙara ya faɗa an koma gun an tabbatar ba haka ya faɗa ba, kenan a yanzu su ne ababen tuhuma da ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa ga tanadin sashi na 382 ƙaramin sashi na ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar musulunci shekarar 2000 na jihar Kano. Particular of Area K, shaidar masu amsa ƙara na ɗaya da na biyu su ma sun aikata irin wannan laifi na ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin ba da shaidarsu, kuma tuhumar tana gaban kotun Amma a ranar hukuncin ƙarshe bata ce komai a kai ba. Domin tabbata faruwar haka, a duba jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe, shafi na 4 da shafi na 14 zuwa shafi na 19 da shafi na 33 zuwa shafi na 35. Mu duba jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe, shafi na 4, don ganin mene a cikinsa. Ga abin da Maulana Ali Ibrahim ya ce a wannan shafi. Na biyu, irin furucin da shaidun masu ƙara suka yi a wajen ba da shaidarsu, musamman shaida na ɗaya da shaida na huɗu, domin a gaban wannan kotu shi shaida na ɗaya ya yi furucin da ya ninninka ɓatancin da masu ƙara suka ƙaga wanda ake ƙara, suka ce ya danganta wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin a ranar 17 ga watan 2 2022 shaidarsu na ɗaya ya ce shi bai ga aibu ba dan Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tadda shi a banɗaki yana wankan janaba tsirara, ya kama hannunsa ya zaunar da shi yana koya masa yadda zai wanke al'aurarsa. Babu shakka wannan furuci da shaida na ɗaya ya yi ya fi auren dole, ya fi fyaɗe, ya fi ƙwace kyauta muni sau dubu. Amma wannan bai zama laifi ba a gun masu ƙara, domin shaidar yana da silken kariya, yana cikin kulawa ta waɗanda ƙarfi da iko yake hannunsu. Kamar da shi dai wannan shaida na ɗaya ya furta a gaban kotu cewar shi bai ga aibu ba dan mace ta kama hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta tafi da shi inda ta ga dama. Wannan shine wajen da malam yake nuni da shi cikin wannan shafi. Sai mu tafi shafi na 14 zuwa shafi na 19 cikin wannan jawabi. Ga abin da Maulana Ali Ibrahim ya ce a wannan shafi na 14. Ko shakka babu ƙaryar wannan shaida ta tabbata a gurare da dama, kamar na ɗaya, faɗinsa cewa ranar 20 ga watan 12 2019 da 25 ga watan 10 2019 ɗayansu Lahadi ce, wannan ya tabbatar da ƙarya a shaidarsa. Na biyu, faɗinsa haka kuma a ɗayar ranar ta Lahadi wanda ake ƙara ya dawo da wannan magana a masallacin Jami'ar Rasul da yake a Sabuwar Gandu gidan maza, ya ce, ina ƙara dawo muku da wannan magana domin ku fahimta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu wannan mata, ya biya mata buƙatar ta a kwararo, kuma mu'amala irin ta ɗa namiji da mace. Babu shakka wannan shaida akwai ƙarairayi da dama a cikin ta, kamar na ɗaya, wannan jumla da ya canja ta ya ce wai na ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya sami wannan mata ya biya mata buƙatar ta a kwararo ko mu'amala irin ta ɗa namiji da mace. Ya ce wannan ƙagaggiyar jumla na yi ta ne a ranar Lahadi a masallacin Jami'ar Rasul a Sabuwar Gandu gidan maza. Ina roƙon kotu da ta yi nazari cikin cajin da yake gabanta, shafi na 3 tuhuma ta 4, za ta ga cewa masu ƙara sun faɗa ƙarara maganar mu'amalar ɗa namiji da mace a kwararo da suka ƙaga min, sun ce a karatun Jauful Fara aka yi a unguwar Sani Mai Nage a filin Mushe, yayin da shi kuma shaidansu na ɗaya ya saɓa musu ya ce an yi shi ne a ranar Lahadi a masallacin Jami'ar Rasul a Sabuwar Gandu. Faruwar wannan karo tsakanin tuhuma da jawabin shaida na ɗaya ya rushe shaidarsa bisa dogaro da abin da ya zo a littafin Mawsu'atul Fiqhiyya juz'i na 26 shafi na 245 da littafin Al-Mughni juz'i na 12 shafi na 131, inda ya ce wash-shahadatu idza wafaqat ad-da'awa qubilat wa in khalafatha lam tuqbal. Ma'ana, idan shaida ta yi daidai da tuhuma sai a karɓe ta, idan ta saɓa ba za a karɓe ta ba. Kamar yadda na daɗa bayyana wa wannan kotu a ranar 31 ga watan 3 2022 cewa masu ƙara a tuhumarsu ta huɗu sun bayyana ƙarara cewa a karatuttukan da wanda ake ƙara ya yi su a ranar 20 ga watan 12 2019 da 25 ga watan 10 2019 duka ya yi su ne a unguwar Sani Mai Nage filin Mushe, yayin da shaidansu na ɗaya ya ce an yi ɗayansu ne a unguwar Tukuntawa a Jami'ar Rasul. Bayani ya gabata, wannan karon tsakanin maganar shaida da tuhuma yana hana karɓar shaidarsa.
Wani babban dalili bisa kasancewar wannan shaida shaida ne na zur shi ne yadda ya canza wanda ake ƙara magana, wato faɗinsa da ya gabata. Ina ƙara dawo muku da wannan magana domin ku fahimta, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya sami wannan mata, ya biya mata buƙatarta a kwararo, ko mu'amala irin ta ɗa namiji da mace. Wannan shine abin da na ji ya faru. Cikin nufin Allah subhanahu wa ta'ala an kunna wannan magana a ranar 9 ga watan 6, 2022. An sake kunna wannan rikodin a ranar 23 ga watan 6, 2022 a gaban wannan kotu. Kowa ya ji ba haka na faɗa ba, ga yadda na ce. Ina dawo muku da wannan don ta kan haka za ku gane wannan karatu yanzu da zan yi na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan matar ma ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa ƙirƙirarren labari, har yau ba a san wace ce ba duk da girman abun, matar da har za ta zo ta fidda Annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Amma har yau dukansu in ka haɗa su ba su san sunanta ba. Kun tabbata tatsuniya ce. Haka wanda ake ƙara ya faɗa a cikin maganarsa ta asali, kuma kamar yadda na shaidawa kotu a ranar 31 ga watan 3, 2022, tun kafin a kunna wannan rikodin cewa masu ƙara sun san ba yadda suka rubuta a cajinsu wanda ake ƙara ya furta wannan magana da suka ƙaga masa ba, saboda haka ne ma suka canza ranar da aka yi wannan karatu, wato ranar 1 ga watan 11, 2019, da ranaku guda biyu na bogi, wato 25 ga watan 10, 2019 da 20 ga watan 12, 2019, kuma suka canza lambar darasin da lambobi guda biyu na bogi, wato 99 da 108 maimakon lamba ta 100. Idan muka yi la'akari da faɗin masu ƙara a ƙarshen tuhumarsu ta huɗu, shafi na 3, bisa la'akari da cewa waɗannan miyagun kalamai babu su a cikin waɗannan guraren da ka ambata, to kai ka ƙirƙire su, don haka ake tuhumarka da laifin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin sashi na 382 ƙaramin sashi na ba cikin baka na hukunta laifuffuka na shari'ar Musulunci na shekarar 2000 na jihar Kano. Za mu iya cewa yanzu reshe ya juye da mujiya, domin maganar da shaidar masu ƙara na ɗaya ya ce ya ji wanda ake ƙara ya faɗe ta a karatunsa, an bi wannan karatu an samu cewa ba haka ya faɗi wannan magana ba, hasali ma akasinta ya faɗa. Domin haka wannan ɓatanci shi shaida na ɗaya Adamu Adamu Gwale filin DO a ranar 14 ga watan 10, 2021 a gaban kotun shari'ar Musulunci Ƙofar Kudu shi ne ya ƙirƙire shi, don a halin yanzu shi ne abin tuhuma har iri biyu. Tuhuma ta ɗaya, tuhumar yin shaidar zur bisa laifi mai haddin kisa. Tuhuma ta biyu, tuhumar laifin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarƙashin sashi na 382 ƙaramin sashi na ba cikin baka na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar Musulunci na shekarar 2000 na jihar Kano. Faɗin shaidar masu ƙara na ɗaya, wanda ake ƙara ya ce wannan mata ta ce tana sha'awar Annabi, shi kuma ya ce ta je ta sami duk inda take so ta jira shi, zai zo ya biya mata buƙatarta. Ya same ta ya biya mata buƙatarta a kwararo. Bayani ya gabata a ranar 31 ga watan 3, 2022 a bayanin kariya, ya kuma gabata a ranar 10 ga watan 8, 2022 a bayanin sukar tuhuma, suka shafi na 57 zuwa 69, na kasancewar wannan ƙazamar magana ba wanda ake ƙara ne ya faɗe ta ba, ya ciro ta ne daga hadisi na 2326 Muslim, kwabo da kwabo, kuma fahimtar da yi wa wannan ƙagen hadisi ba da ka yi ta ba, riwayoyi ne ƙirƙirarru suka nuna haka. Sannan shi fa wanda ake ƙara yana korewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wannan ɓatanci ne, ba wai yana tabbatar masa da shi ba ne irin yadda shaidan ya ƙaga masa. Faɗin shaidan masu ƙara na ɗaya, Ya ji wanda ake ƙara ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙwace, ya yi auren dole kuma ya yi fyaɗe. Ita ma wannan shaidar shaidar zur ce da dalilai kamar haka. Na ɗaya, a ranar 11 ga watan 11 2021, na yi wa shaidan masu ƙara na biyu tambaya akan waɗannan kalmomi guda uku. Na ɗaya ƙwace, na biyu auren dole, na uku fyaɗe. Shin tabbatar da su ka ji ina yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ko kuwa korewa ka ji ina yi har da rantsuwa da girman Allah cewa Annabi bai yi ba? A gaban wannan kotu wannan shaida ya tabbatar da cewa ya ji ina korewa har da rantsuwa. A matsayinsa na shaidan masu ƙara na biyu amma ya faɗi haka, to ya isa hujja bisa kasancewar shaidan masu ƙara na ɗaya ƙage yi wa wanda ake ƙara bai ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi waɗannan abubuwa ba. Dalili na biyu, su kansu masu ƙara sun tabbatar a tuhumarsu ta uku shafi na biyu cewa wanda ake ƙara Muslim ya jingina waɗannan kalmomi ƙwacewa, auren dole, fyaɗe, amma bai jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ba. Kenan a nan ma an kuma samun karo tsakanin jawabin shaida na ɗaya da tuhuma. Dogaro bisa nassin da ya gabata, wannan shaida tasa ba za a karɓa ba. Na uku, dalili na uku, a ranar 9 ga watan 6 2022 an kunna ainihin wannan karatu da wannan shaida ya yi da'awar a cikinsa ne wanda ake ƙara ya faɗi wannan furuci. A gaban wannan kotu kowa ya ji ba haka ya faɗa ba, kowa ya ji korewa ya yi har da rantsuwa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan abu ba. Don haka gini akan ƙa'idan masu ƙara wadda suka yi ta nanatawa a kowace tuhuma daga tuhumominsu guda huɗu, a halin yanzu shaidarsu na ɗaya Adamu Adamu Gwale filin GO ya zama abin tuhuma da laifuffuka guda biyu. Na ɗaya, yin shaidar zur a laifi mai haddin kisa. Na biyu, yin ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan canza wa wanda ake ƙara magana daga kare alfarman ma'aiki zuwa keta alfarmarsa, domin an kunna karatun da ya ce a cikinsa ne wanda ake ƙara ya faɗi wannan ɓatanci, amma babu shi a ciki, wanda hakan ya saɓa da sashi na 382 ƙaramin sashi na ba na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar musulunci na shekara ta 2000 na jihar Kano. Wannan shine inda malam yake nuni zuwa gare shi cikin wannan jawabi na ƙarshe, shafi na 14 zuwa shafi na 19. Sai mu koma cikin brief. Haka mai ɗaukaka ƙara ya shaida wa kotun ƙasa, amma ta yi burus da wannan muhimmin bayani a lokacin hukuncinta na ƙarshe. Sai mu tafi shafi na 33 zuwa shafi na 35 cikin wannan jawabi don gani da jin mene a cikinsu. Ga abin da Maulana Aminu Wa'izin ya ce. Na uku, faɗinsa cewa wanda ake ƙara a karatunsa ya ce a cikin hadisi mai namba 1120, 5120 Bukhari da kuma hadisi mai namba 2324 Muslim. Ko shakka babu sauya namba ta 2326 da shaida ya yi da namba ta 2324 a hadisin Muslim yana tabbata bai halarci karatun wanda ake ƙara ba. Ya dai naƙalci wannan shaida tasa ta zur ne daga masu ƙara, domin su ne suka canza lambar hadisin Muslim 2326 zuwa 2324 a cajin su tuhuma ta huɗu shafi na uku. Amma wanda ake ƙara ya faɗi lambar wannan hadisi daidai, wato 2326, har sau uku a karatuttuka mabambanta, kuma a ranar 9 ga watan 6 2022 an kunna waɗannan gurare duka ukun a gaban wannan kotu, kowa ya ji yadda wanda ake ƙara ya faɗa, kuma na yi cikakken bayani akan haka a jawabin sukar tuhuma shafi na 57. Na huɗu, idan wannan kotu ta yi la'akari cikin nutsuwa, za ta ga cewa wannan shaida na biyu a shaidar da ya bayar ranar 28 ga watan 10 2021, bayan da lauyan masu ƙara ya masa tambaya a kan ranar 20 ga watan 12 2019 da 25 ga watan 10 2019, ya ba shi amsa da faɗinsa "Zan iya tuna su ranakun Juma'a ne." Sai lauyan ya sake tambayarsa, to me ka tuna a waɗannan ranaku na 20 ga watan 12 2019 da 25 ga watan 10 2019, me ka ji ya faru? Sai shaidan ya kora amsa har zuwa faɗinsa, sai na ji wanda ake ƙara yana cewa ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace. Idan muka koma zuwa tuhumar masu ƙara ta huɗu shafi na 3, za mu ga su kuma cewa suka yi, ka kuma ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. Idan aka duba cikin nutsuwa za a ga akwai karo tsakanin abin da yake cikin tuhumar masu ƙara da maganar shaidansu na biyu. Su cewa suka yi ya yi mu'amalar ɗa namiji, shaidansu shi kuma ya ce ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji. Bisa ƙa'idar da ambatonta ya gabata, shaidarsa ta rushe, ma'ana ash-shahadatu idza wafaqat ad-da'awa qubilat wa in khalafatha lam tuqbal. Kuma sakamakon an kunna asalin karatun wanda ake ƙara ranar 9 ga watan 6 2022, an sake kunna shi ranar 23 ga watan 6 2022 a gaban wannan kotu. An saurara an ji cewa abin da shaidan masu ƙara na biyu Murtala Kabir Muhammad Ƙofar Na'isa ya faɗa a shaidar da ya bayar ranar 28 ga watan 10 2021, ya ce wanda ake ƙara ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wata mace kwararo ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace. An saurari karatun an ji ba haka wanda ake ƙara ya faɗa ba. To yanzu wannan shaida ya zama abin tuhuma a gaban wannan kotu a gun wanda ake ƙara da laifuffuka guda biyu. Laifi na ɗaya, laifin canjawa wanda ake ƙara magana. Na biyu, laifin yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa nasabta masa biyan buƙata irin ta ɗa namiji ga mace, wanda hakan ya saɓa wa sashi na 382 ƙaramin sashi na ba na kundin hukunta laifuffuka na shari'ar musulunci shekara ta 2000 na jihar Kano. Idan muka koma da baya zuwa ga jawabin shaidan masu ƙara na ɗaya, za mu ga an samu babban saɓani tsakanin shaidarsa da wannan magana ta shaida na biyu, domin shi shaida na ɗaya a nasa jawabin na ranar 14 ga watan 10 2021 cewa ya yi haka, kuma a ɗaya ranar ta Lahadi wanda ake ƙara ya dawo da wannan magana a masallacin Jami'ar Rasul da yake a Sabuwar Gandu gidan maza, ya ce yana ƙara dawo muku da wannan magana domin ku fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya sami wannan mata ya biya mata buƙatar ta, ya biya mata buƙata a kwararo ko mu'amala irin ta ɗa namiji da mace. Idan kotu ta yi la'akari cikin nutsuwa, za ta ga shaida na ɗaya ya faɗa ƙarara cewa ran Lahadi wanda ake ƙara ya yi maganar mu'amala irin ta ɗa namiji da mace, yayin da shaida na biyu ya saɓa masa, ya ce ranar Juma'a wanda ake ƙara ya yi wannan magana. Waɗannan su ne wajajen da Maulana Amirul Wa'izina yake nuni zuwa gare su cikin waɗannan shafuka da suke cikin jawabinsa na wanda ake ƙara na ƙarshe, wanda aka yi filin ɗinsa a ranar 6 ga watan 9 shekara ta 2022. Ina ga sai mu tsaya a nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a shafi na 58 cikin round 2, ma'ana dalili na biyu da ya janyo Maulana Amirul Wa'izina ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa ranar 15 ga watan 12 2022. Wassalamu alaikum.
An yi wannan zama ne yau ranar Asabar 2 ga watan 8 shekara ta 2025 na jarin layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da shi. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture, ko ya neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗa zama na gaba.